To masu kallon mu, gani ga Auta Mamman. Auta Mamman, akwai Sadam. A Sadam dan Bafarawa Sokoto, wato a mazaunin wato Libya, ya ce a baka ₦3,000. Me za ka ce wa Sadam dan Bafarawa?
Assalamu alaikum. Salam. Ha, wannan yanci mai sai godiya.
Yauwa, me za ka ce wa Sadam dan Bafarawa?
To abin da ce da salam fara da assalamu alaikum rahmatullahi jama'a na duniya masu kallon mu. Barkan ku dai da hutawa kowa da kowa, daga masoyan mu haɗe yawo ya. Muna godiya. Saƙon da aka kawo mun na gani, na gode sosai. Allah Ubangiji ya ƙara arziki, Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara danƙon ƙauna. Na gode sosai.
To Sadam, ga sakonka na 3,000 ya ji nan. Auta Mamman ya ce ya gode, ya gode, Allah ƙara danƙon ƙauna. Kuma masu kallon mu da sauraron mu dai, kamar yadda kuke kallo kuke biye da mu, insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu, muna sai da shaddodi da wato maganin sanyi da maganin basir, kar ku manta. Yawwa, kallon mu, gani ga sanata tawa, sanata wato Alhaji Abdulrahman wato Saudiya, wanda ya ce a bawa sanata ₦2,000. Sanata, me zaki cewa Alhaji Abdulrahman da wannan 2,000 da ya ce a baki?
To na gode wa Allah, na gode wa Alhaji, wallahi Musbahu, na gode, alabar zumunci, na gode sosai.
To sanata ta ce dai ta yi godiya da wannan ₦2,000 da ka ce a bata, daidai da na ga dai sanata dai a firgice take a cikin wannan gida.
Tunda lafiya ina maganan wani.
To amma ai kin ga yau dai gura ma ku kamar ba labari ne.
A wallahi da labari, wallahi da labari, ai na ga yayana sun yi tahadi.
Eh, sun yi ta'adi.
Wallahi an yi tahadi, ai na gani. Ka ce ba labari a ina? Ai mu gidanmu gwani baya karewa, kuma ai ba a cin mu da yaƙi, sai dai mu ci mutum da yaƙi.
Kamar ya ba a cin ku yaƙi?
Wallahi ai mu kowa ya zaburo a bar shi ya kawo kawai. Ai mu muke sai ta yaro hanya har ya gane waye uban gidansa a Gurmaɗa.
To masu kallon mu dai, muna tare da sanata Tawa, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Muna sai da maganin sanyi da shaddodi da takalma kamar yadda kuka sani a koda yaushe. Insha Allah muna muku fatan alkhairi. Masu kallon mu, gani ga Musa Mai Roƙo. Musa Mai Roƙo, akwai wani Abdulrahman Dijo ya ce a baka wato ₦1,300. Me zaka cewa Abdulrahman Dijo?
Ka ai babu abin da zan cewa Abdulrahman Dijo sai dai in yi mashi godiya, kuma na gode, na gode da ƙauna. Allah ya saka da alkhairi, dan masoyi duk inda yake yana ƙaunar ka, ita ƙauna kuma daban take. Don wannan ƙauna ce ba ni kaɗai ba ne, akwai dubun dubata da 'yan damba da 'yan wasa da sauransu, amma ya gani ne na burge shi ya ce zai bani kuɗi domin ya taimaka min. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa. Na gode.
To Abdulrahman Dijo gashi nan wato ya ce Musa ya gode. To masu kallon mu, ga bana taka tsakanin wato Bago Alkawji da shi da wato Bagon Gambo. Bagon Gambo dai shine daga ɓangaren kudu, shine mai hula mai bakin wando. Bago Alkawji shine mai wando ruwan toka daga ɓangaren Gurmada. Ga dai dan nan, ga dan nan. Masu kallon mu, Musbahu Kano ke kawo muku wannan dambe, ga dan nan. Bagon Alkawoji shine mai wando ruwan toka dogon wando daga ɓangaren Gurmada. Ga dai dan nan. Ayya, Bago Alkawoji ya koro shi. Kawo me yasa sai a kai na kuke zuwa ake kisan nan ne, a dinga matsawa ba. Ga dai dan nan. Ga dai dan nan. Bago Alkawoji ya sa shi a gabas. Gashi nan dai. Bagon Gambo. Bagon Gambo, Bago Alkawoji ta. Ai ya ɗigo kafa zai Bago Alkawoji amma ya fasa. Ga dan nan, ga dan nan. Ga dai dan nan masu kallon mu. Bagon Gambo na ɓangaren kudu. Bago Alkawoji na ɓangaren Gurmada. Ta. Ga dai dan nan. Ga dai dan nan. Ga dai dan nan. Bago Alkawoji ba. Ayya, ya biyo Bago Alkawoji. Inna lillahi, Bago Alkawoji zai haɗo kaina ba. Gashi nan. Bago Alkawoji ya juya fa amma ya koma. Gashi nan dai. Ga dai dan nan masu kallon mu. Ga dai dan nan, Bagon Gambo shine mai gajeren wando daga ɓangaren kudu. Bago Alkawoji shine daga ɓangaren Gurmada. Ga dai dan nan, Musbahu Kano ke kawo muku wannan dambe, ga dan nan. Ga dan nan.
Kar a je a tana wani ko a mai wani abu, ba za ku ji daɗi ba. Allah ya kai mu gobe ƙarfe 4.
Karfe 3 kowa ya fito, ana yin sallar la'asar kuma mu ɗora har Allah ya warware mana, Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amin. Eh, a can da ƙasa gaba ɗaya.
To masu kallon mu, ga wani yaro nan mai zafi ya zo daga ɓangaren Jamus da shi da wato Bagon Yahaya. Yaron nan dai Bagon Yahaya dan gurma da mai zafi. Saboda haka ga dai damban nan masu kallon mu. Ga damban nan, ga damban nan. Ayya. La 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 la. To. Bagon Yahaya fa. Kai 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 kai, ga nan ne. Ayya. Yaron shi ma mai zafi ne. Ga nan shi da Bagon Yahaya ba.
Amma na gwamba ya zo yana
To masu kallon mu, alhamdulillah, a yau muna 7 ga wata 8 shekara ta 2024, an dadan ba a jihar Kano. Saboda haka ga dan bana tsakanin shagon Aurin Tinga da shi da Bagon Manta. Wannan dambare ga ina har riga an taka to. Komai zai iya faruwa masu kallon mu. Ga damban nan, ga damban nan. Kuma zira ido mu gani. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ayya. Shagon Aurin Tinga. Shagon Aurin Tinga, ga dai damban nan. Ga dai lambar nan. Shagon Aurin Tinga da shi da Bagon Manta. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan, ga damban nan. Ayya. Kai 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 kai. Shagon Aurin Tinga ba ya shiga. Ga nan ba. Ayya. Bagon Manta fa. So yake shagon Aurin Tinga ɗauka ɗaya, amma shagon Aurin Tinga ya nutsu. Gashi nan. Hannunsa baya kaiwa inda yake dukar. Gashi nan dai. Ayya, gashi nan. Ya rutsa shi amma ya fita da gudu. Ya nema hanya shagon Bagon Manta. Ayya, to ya samu fa. Ya kwakwala mai guduma. Gashi nan ya rutsa shi. Ya rutsa shi da guduman nan. La ilaha illallah, lafari dan mamu ya raba. Yau dan mamu ya zama lafari. Lafari ya ce a je a sha ruwa. To ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan an koma. Bagon Manta shine mai wando girin. Shagon Aurin Tinga shine mai wajen wando. Ga dai lambar nan. Musbahu Kano yake kama konan dambe.
Gashi na ana cikuna mun kwato.
Ga dai lambar nan.
Shagon Aurin Tunga.
Ga dai lambar nan masu kallon mu.
Aka take a nan za yi, a nan za yi, tare ni, tare a nan aka take.
Ayya.
La haula wala quwwata.
Ayya. Ga dai lambar nan.
Bagon Manta.
Ga dai lambar nan masu kallon mu.
Ga su nan su biyu cikin larura.
Ga dai lambar nan. Ayya.
La ilaha illallah.
Ga nan. Ga nan.
Babu daɗi.
Ga nan.
Gashi nan suna
Ga lambar nan. Ga nan ya biyo shi. Ayya. Ayya.
Wayo Allah ya ce alƙur'an ba zan tsaya ba. Ta. An busa fa haka take an koma dambe.
Ga dai lambar nan.
Shagon Aurin Tunga, Bagon Manta, Shagon Aurin Tunga, Bagon Manta. Wallahi ana ta kula da kwado.
Ayya. Ga nan. Ga nan ne.
Kai jama'a, na ne su za mu lokacin kallo, la haula wala quwwata. Abin babu daɗi. Ya gaji wallahi, wallahi ya gaji a sha ruwa ko ma aiki. Ne ka yi ya
To ga dai lambar nan za a koma turmi na kusan ƙarshe. Ga shi nan Bagon Manta, Bagon Manta da shi da wato shagon Audu Tinga masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ayya. Gashi nan ba, gashi nan ba. Ayya, ya kaba shi. Gashi nan, gashi nan ba shi ma. Gashi nan ba ya samu ba shagon Audu Tinga. Gashi nan dai. Ayya, shagon Audu Tinga.
Shagon Tinga, shagon Tinga, Bagon Manta, gashi nan dai, ga dai damban nan.
Na nesa za mu kai kallo, alkuran ba hagon manta, sarkin samari na kallon ka, alajikan Boris, dole kan wallaki kuma ke saurare, gashi nan su biyu cikin larura, abin babu daɗi. Ayyasa to wanga dambe ba hagon manta yake lokaci.
To labari ya raba wannan dambe.
To amma wasu
Ke mai hana gayya.
To ga dai yaron nan Bahagon Ramadan, wato yaron nan wanda a yi dambe a garin Ibadan, wanda dai tsautsayi ya zo har Allah ya sa kai yaron nan fa yaro ne mai hannu, shine Bahagon Ramadan. Gashi nan ga dai damben nan masu kallon mu. Bahagon Ramadan daga ɓangaren. To Bahagon Ramadan, Bahagon Washa. Ta Ga dai damben nan.
Na nesa za mu kai. Bahagon Ramadan, Bahagon Washa, Bahagon Ramadan, Bahagon Washa, la haula wala quwwata, a sha ruwa a koma aiki, ko mota ta sha ruwa ta.
Masu kallon mu, ga damben nan Bahagon Washa da shi da Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan wannan yaron dai shine wanda ya dambe a garin wato a Ibadan a Kenya na wanda tsautsayi ya zo har abokin damben sa ya riga mu gidan gaskiya. Gashi nan shine Bahagon Ramadan, gashi nan la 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 la, yaron nan fa gashi nan ba, yaron nan fa zaɓi ne da shi da Bahagon Washa. Gashi nan dai, ga dai damben nan ba, ayya, gashi nan ba, Bahagon Ramadan ba mai zafi ne, gashi nan, ayya, gashi nan ba, la ilaha illallah, yaron nan ba mai zafi ne ba, ga dai damben nan ba, kai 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 kai, Bahagon Ramadan, ayya, Bahagon Washa ma mai kyau ne ba, wala Bahagon Washa ma ya kafa shi, gashi nan, eh, Bahagon Washa ya suma da shi, wala Bahagon Washa ya buge shi, Bahagon Washa ya buge Bahagon Ramadan, gashi nan ana daga shi. To gurin ma da basar rama sun fara rama kisan su ba ta dan an ce ya ɗan bige gurma da yawa a garin Benin, a garin Ibadan kai a Kenya ne. To masu kallon mu, ga damben nan an taka tsakanin wato wannan yaro Bahagon Ramadan. Ɗazu dai sun yi dambe da shi da Bahagon Wuta Wuta, Bahagon Wuta Wuta ya bige shi, amma wannan kuma sai aka ƙarasa musu kuɗi. Wancan dai damben kasuwa suka yi, amma wannan damben kuma ya zama na kuɗi. Gashi nan, gashi nan dai yana biyo shi. To Bahagon Ramadan dai gashi nan kamar in ce fansa ce an sa musu kuɗi. Ta ga dai damben na masu kallon mu, shine Bahagon Ramadan na garin Ibadan, gashi nan dai Bahagon Ramadan mai zafi yaro, ga damben nan, ga damben nan.
Alƙur'an dan baka san shi ba ne.
La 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 la, wannan Bahagon Wuta Wuta fa mai zafi ne shi ma kai, la ila to.
Amma Bahagon Ramadan ya shanye, wallahi ya ce ni ma bari tare ka. La hawla wala quwwata.
Gashi nan dai.
Bahagon Ramadan.
Ga dai damben nan, ga dai damben nan masu kallon mu. Musbahu Kano ke kawo muku wannan dambe. Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, ga dai damben nan,
Kai jama'a, a nan fa za a yi.
Ga dai damben nan.
Kana aiki rage wahala.
Ga dai damben nan masu kallon mu, komai zai iya faruwa. Ayya.
Wallahi Bahagon Ramadan.
Bagon Wuta Wutan nan fa mai zafi ne wallahi, Bagon Wuta Wuta shi ma ba ta kai nan. Ga dai damben nan fa, ayya ayya ayya, gashi nan, gashi nan dai kamar zai rama ba, gashi nan dai wannan Bago Ramadan mai zafi, gashi nan dai, gashi nan, gashi nan dai ana mugun dambe, gashi nan dai, wallahi ana mugun dambe, ana mugun dambe, gashi nan dai, gashi nan dai, ya koro su kaina, inna lillahi, sai da ya bige shi, wallahi sai da ya bige shi. Labari ya rama kisansa, sai da biyo shi haka na ya rama. A yanzu sun yi 1-1 kenan. To ga nan dai sun yi wannan dambe, ya bige shi amma ya rama din a yau shi mata.
Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka sani, kuma ina tare da Yahayyan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa, ɗan nauyin zan iya ce nauyin 100, abokin Ali Ƙanin Bello, wato abokin fafatawa kenan, kuma abokin Alasan, abokin duk akwai wato manyan 'yan na fara wanda suke fafatawa da shi. Yayin Tarasa, barka da kasancewa da kai.
Alhamdulillah, barka ka dai.
A dan Allah ne kaga yaya ina so in damba da ƙarfin shi, yana magana da ƙarfin shi, yaji aga san cewa in zai yi zai yi. Wani zai ga tun yanzu kamar gaban ka ya faɗi ba za ka iya ba.
Saboda ni.
A yanayin magana kamar ka kalli 'yan kallo ga Kai ma 'yan kallo sallama da gaishe su, bari mu fara da wannan.
A ni ai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abokan mutuwa, ka sani ba yau ba game da harkar dambe, ni ka san ban sariya ga dambe. Ka sani ba ni ba gurin malami ba ma sariya ga harkar dambe. Balle dan kayan magana ka ga ba an sa ƙari ba ka ce wai ka ga alaman kamar kana ganin na sare. Ba sariya.
Wasu za To ai wasu za su ga kila dan kila jin wanda na ambato na kira alƙalin Bello, na kira a garkon bahagon 'yan sanda, kila shine gaban ka yasa ya faɗi jikin ka ya sanyi. Ta iyo haka ne.
To akan ne.
A to ai abokan fafatawa ne, ka san su banka.
To ka gani kai ma ka ce ka san na san su sun sani ka ce. A ce su ni ɗaya na san su ba su sani ba sanin za ka ɗan haka nan, amma ka sun sani sai da ka ce sun sani kuma daga baya ka ce na san su. Kaga dai ma'ana dai Kowa san kowa.
Kowa ya san kowa ne. Ga wasa ya faru da kai a jihar, yanzu muna jin jihar Nasarawa.
Insha Allah.
Kafin in je gadan-gadan ga tattaunawa nake son mu yi, ga yawa masu kallo a inda kake, sannan da abin da za ka yi a ranar Lahadi, da wa za ka yi wasa a ranar Lahadi da za ta kama mai zuwa.
Ni ina jihar Nasarawa, gidan Idris Ɓanɓaliya. Kuma na zo ne mu yi dambe da ni da Alhassan a cikin Nasarawa ranar Lahadi in Allah ya gura mana.
A nan Maraban ya kenan.
A nan Maraba.
Wasu za su iya cewa yayin Tarasa abin da ya faru da kai a Legas, garkon bagon 'yan sanda ya yi nasara a kan ka, shine kai mai takakkiya, ka zo kila ka ɗauki fansa ko kuma a ƙara maka. Me ya gaskiya batun haka ne?
Gaskiya haka ne.
A'a.
Haka ne ma.
To.
Mun yi dambe a Lagos, Alaba, Adamawa Warriors ya samu nasara a kaina, duk da dai ba buge ne ba, ya dai samu point a kaina.
Adamawa.
Shi ne kawai abin da ya faru. Amma ni nan zuwan da ni nan insha Allah da har ta buge shi ne zo. Kuma in Allah ya da haka na kawo ta faru.
Dan mana pause mana. Pause ya kamata kai in ka da ka ji irin wannan abin kai pause tun da kana na pause. Masu kallon barkamu da kasancewa da ku, suna Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka sani, kuma a taƙaice za mu yi magana akan damben 11 ga wata wanda za a fafata a gidan nan maɓarya da ke jihar Nasarawa. Waka baki mai ita an ce tafi daɗi. A taƙaice wani damba za mu yi tsammani a ranar Lahadi?
Ai bari in gabatar da suna na tukuna duk da dai an sani.
Eh, kita.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma injiniya ASU. A wasan da za mu gabatar idan Allah ya kai mu ranar Lahadi 11 ga wata shine dambe na farko, dambe yar mage da garkuwar kurma, wanda an daɗe ana alkawari wa 'yan kallo, wanda kuma yanzu dai Allah ya tabbatar, masha Allah dambe zai tabbata.
Lokaci yayi.
Sannan kuma dambe da za a yi tsakanin garkuwar Yahaya Tarasa, shi Yahaya Tarasa da shi da
Alhassan.
Alhassan Shagon Bagon 'yan sanda. To dambe na uku kuma shine damben Mai Takwasara garkuwar Dutse.
Za a ƙara mai tashi kenan.
Shi ma za a maimaita shi. Eh, ai ba a taɓa yi a Maraba ba.
Na gane.
Eh, amma kuma in Allah ya yarda za a yi shi.
An sa kuɗaɗe a wannan damben?
An sa kuɗi, kowanne damben 200,000 za a yi.
600 kenan.
Eh, sannan akwai damben Ilele da Ali Kanin Bello, shi ma 200,000.
Me yasa za a yi Ilele da Alƙalin Bello?
Eh, saboda shi Akwai neman fansa, saboda shi Alkanin Bello ya taɓa buge Ilele, kuma shi Ilele yanzu yana ganin ya kawo ƙarfi, yana son shi ma ya rama.
Akwai neman fansa ne? Tun kan ya zama sarki bai bige shi ba, bai neman fansa ba, sai da ya zama sarki.
Kaga dai damben 800,000 kenan. Sannan akwai damben ₦100,000.
Na tsakanin wa da wa?
Kaddaran autar ɗan Bunza da mai kaca-kwatau na Kefi. Ina jin ka kalli damben ko kuma ka ji labarin damben.
Na kalla yadda aka yi wancan ɗin, to kuma ba sai yadda za ta ƙara ƙarawa.
To ai yanzu baka sani ba. Shi mai kaca-kwatau yana ganin yana da ƙarfi, kuma ga yaron nan ya zo ya buge shi. To yanzu fa tafiya yayi bagaji gaba ɗaya ya tare.
Yawwa, ya tsumo.
Ya ce sai ya tsumo ta. Kuma mutanen Kefi sun ce za su goya mai baya ya zo ya rama wannan kisan, saboda kar a bar yaron nan ya gudu ya tafi da kisan.
Ba san lan dawo shi ba.
Yawwa, ba san ran da dawo shi ba. Sannan kuma su 'yan Kefi sun ce ba wanda zai zo Nasarawa ya ce su da yaki.
Masu kallon mu, mu haɗe da ku a gidan ɓamɓarewa a ranar 11 ga wannan watan Agusta, wato Lahadin nan da muke tafe, inda za a buga wannan mazajen dambe tun daga ƙarfe 8 na safe kamar yadda faɗa har lokacin da za a kama dukkan waɗannan wasanni. Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, sai mun haɗe da ku.
Masha.
To ga nan ya muri nan ba. To la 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 la.
Dan ya murfi ya tsaya da kafarsa gashi nan. Ta. Dan ya muri da bagon yan mage. Dan ya muri ba neman buga shege da ƙasa. Kai kaka je wasu kaina ba. Dan mamu. A dan ya muri ya dage ba. Ayya. Dan ya muri ya ƙi sakin sa ba wallahi. Dan ya muri da gudu ba. Zai gudu. Wallahi dan ya muri bai da zuciya. Za ka ne haure kurke shi. Sai kun da shi wallahi kurke shi. Bai da zuciya. Sai kun da shi. Gura ma da akwai aikin gura ma da ba a yi da cikin sauƙi. Wace ne ga gura ma da? Gura ma da jarumai ne. Kai ba Allah ya kiyaye kai. Kuma yadda shi ciki sai ya koma. Gudu ake so yi. Ba zai ba koma ba ba.